Wallahi ba wata 'yar TikTok da take rawa da za ta ce aljanna take nema. Ba wata 'yar TikTok da za ta zo ta dinga raye-raye, ta fito da tsaraici, ta ce wai tana neman mutane masu mutunci ne su biyo ta su kewaye ta. Ba wata wadda za ta zo ta ce wai wannan abin da take yi tana ganin za ta mutu ta bar wani legacy wanda idan ta tafi za a ce ga wani abun alkhairi da. Wallahi sun sani cewa sharri ne abin da suke yi. Yanzu nan yarinya kawai ta ci ta ƙoshi a gidansu, fanka ta kaɗa ta, tana ganin tana da waya, tana da data, tana da ring light, kawai sai ta kafe ta kafa waƙa ta dinga tiƙar rawa kawai ta dora a duniya. Ki rasa me take so ta cimma cikin abin da ba za ki amfana da shi ba. Wallahi ko a duniyar amfanin da ake samu a wannan bai wuce garin banza da Hausawa suke cewa wai a farau farau ɗin wofi yake karewa ba. Har yanzu nan wannan iPhone 16 ɗin da ta fito, yadda aka ishi mutane a social media kamar ita ce kaɗai wani achievement da mutum zai cimma a cikin rayuwarsa ya zamo an kalle shi da kima a cikin al'umma. Kowace sai a nan wata "Unboxing my iPhone 16, wow, so much", shi kenan. Haka suke yi su ishe mu da wow wow wow. Wannan ya nuna ashe muna da ƙalubale ko ba mu da shi? Muna da shi. Kuma duk me ya haifar mana da wannan illar? Kafofin sada zumunta.